Soma sayar da fam ɗin takara na jam'iyyar APC ya ƙara ɗaukar zafi a siyasar shekarar 2027 da ke tafe. Mahara sun kashe wani fasto tare da sace masu ibada a wani hari da suka kai a wata cocin jihar Ekiti. Hukumar NDLEA ta gano wasu rumbun ajiye miyagun ƙwayoyi na miliyoyin naira a jihar Legas. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok daga nan ofishinmu na jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraren shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shiri na zuwa muku daga nan gidan rediyon na gari da ke birnin Kebbi kan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Khalifat Radio na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM a kan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum, Umar Baban Yaya Sabon Gida ne ke muku barka da warhaka, barka da kasancewa da mu a wannan shiri wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya tare da Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu da ke Sokoto.
Ga labarun duniya tare da Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu da ke Sokoto. Hukumar aikin hajji a Najeriya ta sanar da ranar 3 ga watan sabon Mayu don fara jigilar maniyyatan hajjin shekarar 2026. Ana zargin Boko Haram da kashe manoma da masu aikin sana'ar itace 18 a Gwoza ta jihar Borno. Ga cikakkun labarun duniyar. Hukumar aikin hajji ta ƙasa ta bayyana cewa jirgin farko na jigilar maniyyatan Najeriya zuwa hajjin shekarar 2026 zai tashi ranar 3 ga watan Mayun daga filin jirgin sama na Gateway International Airport da ke Abeokuta na jihar Ogun. Sanarwar ta nuna cewa kamfanin jiragen sama na Flynas ne zai ɗauki maniyyatan farko, inda wannan ke zama karo na farko da maniyyatan jihar Ogun za su tashi kai tsaye daga cikin jihar su bayan kammala aikin filin jirgin. Duk a ranar, wasu jiragen ma za su tashi daga sassa daban-daban na ƙasar. Kamfanonin Umza da Max Air za su tashi daga Abuja ɗauke da maniyyatan jihohin Kogi da Nasarawa, yayin da Air Peace zai tashi daga Lagos da maniyyatan jihar Oyo. Haka kuma wani jirgin Flynas zai tashi daga birnin Kebbi. A wani ɓangare na shirye-shiryen aikin hajjin, jami'an hukumar ciki har da tawagar likitoci sun riga sun isa ƙasar Saudiya domin tsara yadda za a karɓi maniyyatan Najeriya da kuma kula da lafiyarsu. Ana fargabar cewa wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun kashe akalla mutane 18 da suka hada da manoma da masu sana'ar itace a yankin Gwoza da ke jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa harin ya faru ne a ranar Alhamis lokacin da mayaƙan suka yi wa manoma kwanton bauna yayin da suke kan hanyar su ta zuwa gyaran gonaki gabanin fara damina. Wani mazaunin yankin ya shaida cewa maharan sun riƙa buɗe wuta kan duk wanda suka gani a hanya, lamarin da ya jawo asarar rayuka da dama a take. Wani ɗan jarida a ƙaramar hukumar Gwoza, Malam Haruna Hayatu, ya tabbatar da cewa an gano gawawwakin mutane 18 cikin daji, inda ya ce ana ci gaba da bincike domin gano sauran waɗanda ba a gansu ba. Ya ƙara da cewa akwai fargabar cewa wasu daga cikin mutanen na hannun 'yan ta'addan, lamarin da ke ƙara tsananta damuwa a yankin. Haka kuma Sanata Muhammad Ali Ndume, mai wakiltar kudancin Borno, ya tabbatar da faruwar harin, yana mai cewa ya samu kiran gaggawa kan lamarin a safiyar ranar Alhamis. Labaran ATS na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE ta sanar a ranar Talata ce za ta fice daga ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur a duniya OPEC daga ranar 1 ga watan Mayun shekarar 2026.
Matakin na zuwa ne bayan kusan shekaru 6 na kasancewa cikin ƙungiyar, lamarin da ke nuna babban sauyi a manufofin makamashin na ɗaya daga cikin manyan masu samar da man fetur a duniya. Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin UAE ta ɗauki wannan mataki ne bayan binciken nazarin kan manufofin samar da mai. Ƙasar ta jaddada cewa ficewar na da alaƙa kai tsaye da muradun ƙasa, musamman shirin ƙara yawan samar da makamashi a cikin gida domin bunƙasa tattalin arziki. Haka kuma UAE ta danganta matakin da halin rashin tabbas da ake ciki a kasuwar man fetur ta duniya, ciki har da rikice-rikicen da ke faruwa a yankin tekun Larabawa da mashigar ruwa ta Hormuz. Duk da haka, jami'an sun bayyana cewa buƙatar makamashi a duniya za ta ci gaba da ƙaruwa a nan gaba, tare da jaddada cewa tsarin makamashi mai ɗorewa yana buƙatar samar da mai mai sauƙin samu, mai inganci da kuma abin dogaro. Gwamnatin Ghana ta ki amincewa da wata yarjejeniyar tallafin kiwon lafiya daga Amurka mai daraja dala miliyan 109 sakamakon damuwan kan taron bayanan lafiyar ƙasar. Rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa gwamnatin shugaba John Mahama ta ki amincewa da wasu sharuɗan yarjejeniyar, musamman waɗanda suka shafi mika muhimman bayanai na kiwon lafiya ga ɓangaren Amurka. Matakin ya kawo koma baya ga yunkurin gwamnatin shugaba Donald Trump na sake fasalin tsarin tallafin ƙetare, wanda ke mai da hankali kan kare muradan Amurka da rage dogaro da tallafin waje a nan gaba. Rahotanni sun nuna cewa irin wannan damuwa kan tsaron bayanai na tasowa a tattaunawar Amurka da wasu ƙasashen Afirka, inda Zimbabwe da Kenya su ma suka nuna damuwa kan irin wannan yarjejeniyar a baya-bayan nan. Duk da haka, jami'an gwamnatin Ghana da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ba su yi ƙarin haske kan lamarin ba, yayin da ita ma Amurka ta ce tana ci gaba da neman hanyoyin ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Yarjejeniyar da aka fara tattaunawa a watan Nuwamban shekarar 2025 na nufin samar da tallafin kiwon lafiya na tsawon shekaru 5. Sai dai Ghana ta janye daga shirin kafin cikar wa'adin tattaunawa da Amurka ta gindaya. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Sumayya Usman Malikiya da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Yayin da zaɓen shekarar 2027 ke ƙara matsowa, siyasar cikin gida ta jam'iyyar APC mai mulki na ƙara ɗaukar sabon salo, bayan fara sayar da fam ɗin takara ga masu neman mukaman shugaban ƙasa, gwamnoni da 'yan majalisu. Matakin ya haifar da sabon lissafin siyasa da kuma takun saƙa tsakanin wasu gwamnoni da masu neman takara, yayin da ake ci gaba da fafatawa domin mallakar tikitin jam'iyyar a jihohi daban-daban na ƙasar nan. Ga cikakken rahoton ATS Hausa tare da Mabruka Sunusi Ladan.
Tseren siyasar 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki ya fara ɗaukar zafi bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran masu neman mukamai suka fara karɓar fam ɗin tsayawa takara. Ɗaya daga cikin waɗanda suka bayyana aniyarsu ta ƙalubalantar Tinubu a zaɓen fidda gwani shine Osifo Stanley daga jihar Edo, wanda ya sayi fom ɗin neman takarar shugaban ƙasa na APC na naira miliyan 100. Sai dai Stanley ya yi zargin cewa wasu jami'an jam'iyyar na hana wasu masu neman takara damar samun fom ɗin yadda ya kamata. Yana mai cewa an samu matsaloli wajen samun bayanan biyan kuɗin fom ɗin tun daga farkon makon nan. Rahotanni sun nuna cewa irin wannan koke-koken ba Stanley kaɗai ya yi ba, domin wasu masu neman tikitin gwamnoni da na majalisu ma sun bayyana damuwa kan yadda ake gudanar da rabon fom ɗin a wasu jihohi. Wannan na zuwa ne yayin da wasu masu neman takara ke zargin gwamnoni da ƙoƙarin ƙaƙaba 'yan takararsu a jihohin da suke mulki. A jihar Legas kuwa, Majalisar Dattawan APC ta jihar ta amince da mataimakin gwamnan jihar, Dr. Obafemi Hamzat, a matsayin ɗan takarar da aka amince da shi na jam'iyyar domin zaɓen gwamnan shekarar 2027. Rahotannin sun ce shugabannin APC a jihar ne suka biya kuɗin fom ɗinsa, lamarin da ya ƙara nuna yadda ake ƙoƙarin tabbatar da haɗin kai a cikin jam'iyyar a Legas. A Ogun kuwa, Sanata Solomon Adeola, wanda aka fi sani da Yayi, ya shiga sahun masu neman takarar gwamna bayan karɓar fom ɗinsa na APC. Haka kuma a Borno, tsohon kwamishinan ayyuka da gidaje Mustapha Gobio ya karɓi fom ɗin takarar gwamna tare da gabatar da shi ga gwamnan jihar.
Babagana Umaru Zulum. A jihar Bauchi kuwa, tsohon ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya saya fom ɗin takarar gwamna na APC na naira miliyan 50. Tuggar ya bayyana cewa shiga takarar da yake yi ba domin haddasa rikici ba ne, sai dai domin ƙara ƙarfin takara da gasa a cikin jam'iyyar. A Nasarawa kuma, takarar gwamna ta APC na ƙara ɗaukar hankali bayan tsohon Sufeta Janar na 'yan sanda Muhammad Abubakar Adamu da Sanata Aliyu Wadada suka siya fom ɗin takarar gwamna. Tun da farko, gwamnan jihar Abdullahi Sule ya bayyana goyon bayansa ga Sanata Wadada a matsayin ɗan takarar sulhu. Sai dai tsohon shugaban 'yan sandan ya yi watsi da tsarin sulhu, yana mai cewa dokar zaɓe ta baiwa kowane ɗan takara damar neman a gurfanar da zaɓen fidda gwani. Sai dai tsohon shugaban 'yan sandan ya yi watsi da tsarin sulhu, yana mai cewa dokar zaɓe ta baiwa kowane ɗan takara damar neman a gudanar da zaɓen fidda gwani idan bai amince da tsarin sulhu ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, wato INEC, ta sanya ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027 domin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya, yayin da za a gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jihohi a ranar 6 ga watan Fabrairu. Masu lura da harkokin siyasa na ganin cewa fara siyar da fom ɗin APC ya nuna yadda siyasar shekarar 2027 ke ƙara shiga sabon yanayi, yayin da ake sa ran ƙarin sauyin sheƙa, rikicin cikin gida da kuma haɗakar siyasa a watanni masu zuwa.
Madalla da Mabaruka, a nan ɗin ma dai batun siyasar ne. Rikicin cikin gida na jam'iyyar ADC ya sake ɗaukar sabon salo bayan wata kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da duk wani yunkuri na gudanar da tarukan jam'iyyar ƙarƙashin shugabancin riƙon ƙwarya. Kotun ta kuma bayyana cewa shugabannin jihohin jam'iyyar da aka zaɓa bisa ƙa'ida su ne da hurumin tafiyar da harkokin jam'iyyar, lamarin da ka iya ƙara sauya alƙiblar rikicin shugabanci da ke gudana a cikin ADC. Ga cikakken rahoton daga Abdul Nasir Sahabi Gyaran Allah.
Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC amincewa ko shiga duk wani taron jam'iyyar ADC da wani shugabancin riƙon ƙwarya ke ƙoƙarin gudanarwa. Jaridar Punch ta rawaito cewa a hukuncin da mai shari'a Jos Abdulmalik ta yanke, kotun ta kuma haramta wa tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da wasu jigajigan jam'iyyar tsoma baki cikin ayyukan shugabannin jihohin da aka zaɓa. Shari'ar ta samo asali ne daga ƙarar da Nomar Obinna da wasu shida suka shigar a madadin shugabannin jihohin jam'iyyar, inda suka ƙalubalanci halaccin kwamitin riƙon ƙwarya da kuma yunƙurinsa na shirya tarukan jihohi. Kotun ta bayyana cewa irin wannan mataki ya saba kundin tsarin jam'iyyar da kundin tsarin mulkin ƙasa, inda ta jaddada cewa shugabannin da aka zaɓa ne kawai ke da ikon gudanar da taruka. Mai shari'ar ta kuma ce duk da cewa kotuna ba sa yawan tsoma baki cikin harkokin cikin gida na jam'iyyu, amma za su shiga idan aka samu karya doka ko kundin tsari. Saboda haka kotun ta soke duk wani kwamitin da aka kafa don shirya tarukan da ke tabbatar da cewa shugabannin jihohin na ADC za su ci gaba da riƙe mukamansu har zuwa ƙarshen wa'adinsu ba tare da tsangwama ba.
Wasu mahara ɗauke da makamai sun kai hari a wata coci a jihar Ekiti, inda suka kashe wani fasto tare da yin garkuwa da wasu masu ibada. Harin, wanda ya faru yayin wata ibadar dare, ya jefa al'ummar yankin cikin fargaba yayin da jami'an tsaro suka fara aikin ceto domin kuɓutar da waɗanda aka sace. Ga ƙarin bayani tare da Abdulmajid Nasir Tambuwal.
Wasu 'yan bindiga sun kai hari a daren ranar Talata kan wani cocin Apostolic Church da ke garin Eda Oniyo, ƙaramar hukumar mulkin Ilejemeje a jihar Ekiti, inda suka kashe wani fasto tare da sace wasu masu ibada da dama yayin wani shirin gudanar da ibada. Rahotanni sun ce maharan sun kutsa cikin cocin ne a lokacin da ake tsaka da gudanar da taron, inda suka buɗe wuta, lamarin da ya sanadiyar mutuwar faston a wurin, sannan suka yi awon gaba da wasu daga cikin masu ibadar. Har zuwa yanzu dai ba a ji cikakken bayani daga hukumomi ba dangane da adadin mutanen da aka sace ko kuma matakin da ake ɗauka domin ceto su. Abdulmajid Nasir Tambuwal, ATS Hausa.
To sai dai masana harkokin tsaro na ci gaba da nuna damuwa kan yadda ake samun ƙaruwar hare-hare a yankunan da a baya ba su saba fama da matsalar garkuwa da mutane ba. Ko menene masana ke cewa kan ci gaba da samun hare-haren tsaro a kudancin Najeriya? Farfesa Bello Bada mai sharhi kan harkokin tsaro ne a Najeriya.
To shi da abin da kenan shine inda duk an ka kusa zaɓe an ka fara siyasa ta fara kusan babu kama hannun yaro da tankihe da ja'in ja. To abin da ya nuna inda mun ka hito mun ga da shekara 10 sha'anin tsaro shina lalacewa a Najeriya. Shi yasa wasu ke ƙoƙari su haɗa abin da ƙoƙarin gwamnati da asama a gawallenta na bata iya ba. To amma kuma duk gwamnati da asama ita kuma in dai ta san haka nan, to kamata ita ma ta jajirce bisa bilhaki domin gwamnati a da ikon ba mutane tsaro. Su sun zaɓe ta. Amma waɗannan abubuwan da kaga suna ta faruwa ba su rasa alaƙa da irin waɗannan abubuwa da kuma abin da ke faruwa a ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali, waɗanda da duka suna ɗasawa da Najeriya. To juyin mulkin nan da yadda Najeriya ita kanta ba ta sa hikima ba wajen tunkara abin nan na Nijar, bullowar sojoji wajen mulki. To sai ya zan Nijar ba ta ba da haɗin kai ga sha'anin tsaro wanda ya kamata ga ƙasa irin ta Najeriya. Wannan kurakuran da Najeriya ta yi ne wajen tunkara wannan matsala na kutsen da sojoji suka yi.
Ana ganin abin ya faɗaɗa zuwa kudanci, menene kumar ƙasar?
To ai ka san ita siyasar ta game ko ina cikin Najeriya. Don hakan ga irin waƙa gata ta Shata da yake cewa wane ne cikin waɗanda ce shi har gida muka zo mai. To kaga ai shugaban ƙasa ɗan kudu ne, don haka har can kada ka zaci cewa sun tsira a wannan lokaci dai kafin zaɓe. Ai ka san akwai har wani da ya suɓul baki ya ce ai da an gama zaɓe ana samun zaman lafiya, ka san ta suɓul baki ne. To ka kuma san cewa kasawa ne na gwamnati su. Amma ne waɗannan abubuwa duk suna da alaƙa da waɗannan abubuwa.
Idan za mu kalli makomar al'umma, me ya kamata su gane don ƙasar ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya kuma al'umma ɗaya?
Watan kasan an bar kyawu to ranar zane. Zubin nan da an kai na farko na ƙoƙarin Najeriya ta zama ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. To daga baya banan da shekara 26 na siyasa ɗin nan sai zan ƙoƙarin rarraba Najeriya ake yi, ana tuna ma kowa cewa ga ɓangaren da kake, ga addininka. To haka abin sai zan faɗaɗa yake yi. Kuma in ka lura ya shahi har mu'amala tsakanin talakawanmu waɗanda ba addini guda ba, ba kabila guda ba. Maimakon abu shi sauƙi, 'yan siyasa ba su bari ya yi sauƙi ba, domin su kuma ta haka suke bi su ci zaɓe. Don haka wannan ba alheri ba ne ga ƙasa.
Farfesa Bello Bada kenan, ɗaya daga cikin masu sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya. To waɗannan labarai da rahotanni na zuwar muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na jamhuriyar Nijar, sai na Gari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin Najeriya da Khalifat Rediyo na Gari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. To yanzu shirin zai ci gaba. Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA sun gano wasu manyan ajiyoyin miyagun ƙwayoyi a wani yanki na zama a jihar Legas, inda aka ƙwato haramtattun ƙwayoyi da darajarsu ta kai kusan naira biliyan 17. Sumaman wanda aka gudanar bisa bayanan sirri ya sake nuna yadda masu fataucin miyagun ƙwayoyi ke amfani da unguwannin zama wajen ɓoye haramtattun kayayyakinsu, yayin da hukumar ke ci gaba da tsaurara matakan yaƙi da safarar ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Ga cikakken rahoton Jibril Abdullahi Abubakar.
Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA sun kai samame tare da gano manyan ma'ajiyoyin miyagun ƙwayoyi uku a cikin wata unguwar zama a Lagos, inda aka ƙwato ƙwayoyin da darajarsu ta kai kimanin miliyan 17. An gudanar da wannan aiki ne bisa ga bayanan sirri a ranar 17 ga watan Afrilu shekara ta 2026 a yankin Okota, musamman a Parkview Estate da Ago Palace. Jami'an sun kai samame gidajen da ke kan titunan Olukayode Awofisayo da Charles Dumetu. A guraren an gano ɗumbin ƙwayoyi masu illa da suka hada da ƙwayoyin tramadol masu ƙarfi, guda 2,360 da kuma kwalaben maganin codeine syrup fiye da miliyan 1.900 waɗanda aka adana a cikin dubban kwali. Hukumar ta bayyana cewa jimillar darajar kayan da aka kama a kasuwa ta kai kusan naira miliyan 16.9, lamarin da ke nuna girman wannan haramtacciyar sana'a. Shugaban NDLEA Buba Marwa ya bayyana samamen a matsayin babban nasara a yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, yana mai cewa hakan na nuna ƙwarewar jami'an hukumar da kuma yadda suke gaba da masu aikata laifi. Ya ƙara da cewa gano irin waɗannan manyan kaya a cikin unguwannin zama na nuna irin dabarun da masu safarar ƙwayoyi ke amfani da su, tare da jaddada ƙudurin hukumar na ci gaba da kurmushe irin waɗannan ƙungiyoyi a faɗin ƙasar. NDLEA na cewa wannan nasara wani muhimmin mataki ne a ƙoƙarinta na rage gudanar da miyagun ƙwayoyi da kuma kare al'umma daga illolinsu.
Da wannan za mu je ga labarin wasanni.
Jama'a, ga labarin wasannin. An zura kwallaye tara a wasa mai ƙayatarwa a zagaye na farko na gasar zakarun Turai. Ƙungiyar Bayern Munich ta sha kashi a hannun Paris Saint-Germain, wadda ta doke ta da ci 5-4. Za a ci gaba da wasannin yau, inda Arsenal za ta fafata da Atletico Madrid a birnin Madrid a wasan zagaye na farko. Masu bibiyar harkar ƙwallon ƙafa na ganin wannan wasa zai ƙayatar matuƙa.
Sunana Anas Don Sokoto gidan Igwe. Mu wannan wasan bata ba mu mamaki ba, saboda duk wanda ya san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, da kowa suke ƙwallo suna iya zura kwallaye da yawa. Haka zalika ma Bayern Munich, da kowa suke buga wasa zaka ga suna zura kwallaye da yawa. Saboda haka duk ƙungiyoyin biyu, kowace ƙungiya wacce take zura ƙwallo ne, kuma kowace tana da matasan zaratan 'yan wasa wayanda duk ka gane su ka san wayanda 'yan wasa ne manya, kuma ba abun mamaki ne ba. Illa kawai duba da cewa yanzu abun da ya rage Champions League din, kowa ya san wannan final ce ma ake buga, saboda babu wata wasa wadda za ta kai ta ko kuma za ta kai girman ta yanzu wacce za a buga. Saboda haka dole mu kira wannan wasan final. Akan haka dai wannan wasan ba mu iya tantance wa yake da nasara sai lokacin da an ka koma can gidan Bayern Munich domin a gano wa zai iya hidda kice wuta. Kuma duba da wasan, in ka gani ai daga ƙarshe su ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG sun gaji, su kuma Bayern Munich in ka duba babu gajiya. Illa kawai ana nuna bambanci ne tsakanin wanda ya saba da wanda bai saba ba. Wannan shine. Sai ƙwallon Arsenal da kai magana, ƙwallon Arsenal da Atletico Madrid wasa ce wacce ina ga kaman ga tarihi ma karo so uku ne sun ka haɗu sun ka buga wannan, sun ka yi wasa tsakanin su. Saboda haka wannan wasa ba iya gane ta sai lokacin da aka buga, amma dai wasa ce wacce kowa zai kama kai kuma zai kama jiki. Ba wasa ce ba wacce Arsenal ma in sun yi sakaci ana iya cire su ciki, saboda duba da cewa Arsenal za suna can sun baro wani abu daban, wato Premier League da ake buga, sun san yadda teburin yake kuma sun san abin da suka baro. Su kuma Atletico Madrid babu wani abu da suke hari yanzu in ba wannan wasan ba. To kaga akan haka dole Arsenal su ne za su dake damce su je, kuma duba da Arsenal akwai yan wasan su da suke da rauni. Gaskiya idan har Arsenal bata kiyaye ba, wannan ma Champions League din za su iya rasa shi. Wannan shine na.
Hukumar FIFA ta amince da wata sabuwar doka da ta tanadi cewa duk ɗan wasan da ya rufe bakinsa yayin magana da abokin hamayarsa a filin wasa, za a iya bashi jan kati kai tsaye. Ana sa ran fara aiwatar da wannan doka a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Idan ba a manta ba, irin wannan lamari ya taɓa faruwa da ɗan wasa Vinicius Junior, inda wani ɗan wasan Benfica ya kira shi da kalmar wariyar launin fata, lamarin da ya kai ga dakatar da wanda ya aikata hakan daga buga wasanni shida. Ana sa ran wannan doka za ta taimaka wajen rage irin waɗannan kalamai na wariyar launin fata.
Mai magana Surajo Mustapha da ke nan jihar Kano a tarayyar Najeriya. To, Captain, a tawa fahimtar, wannan doka da ita hukumar FIFA ta gabatar a daidai wannan lokaci kuma take shirin kaddamar da ita a gasar cin kofin duniya da za a fafata a ƙasar Amurka da Canada da Mexico. Ina ganin cewar hukumar FIFA bata shirya yaƙi da wariyar launin fata ba a daidai wannan lokaci. Na fi tunanin cewar Akwai lauje cikin naɗi a irin wannan a ɗan ƙaramin hukunci da ta ɗauka. Ina ganin ya kamata a ce dangane kowa ya gani a baya-bayan nan, a wannan gasa, a wannan season ɗin da ake fafatawa, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya samu kansa a mummunan yanayi a game da kalaman da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a gasar zakar nahiyar Turai da ya yi masa, wanda ya ɓoye a bakinsa a cikin rigarsa ya kira shi da monkey, ma'ana biri kenan. Ina ganin cewar gaskiya dakatar da ɗan wasa na tsawon wasu lokuta manya, ko season 2 ko season 1, ina ganin kamar shi ne a hukunci mafi dacewa akan dukkan wani ɗan wasa da ya jefi ɗan uwansa da irin waɗannan kalamai. Gaskiya FIFA bata shirya wariyar launin fata a yaƙi da wariyar launin fata ba. Mai magana Siraju Mustapha, nagode.
A wani labarin kuma, ɗan wasan Manchester City John Stones ya sanar da cewa zai bar ƙungiya a ƙarshen kakar wasa ta bana. Tun da farko ma ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah ya taɓa bayyana irin wannan matsaya a baya. A damben gargajiya kuwa, a jihar Sokoto, Bago Ramadan ya kayar da aljanin Yahayan Tagasa, yayin da garkuwan kurma ya fafata da Musan Ali Kanan Bello. Ƙarshen labarun wasannin kenan.
To madalla, da labarin wasannin ne kuma shirin ya kammalu ya zo ƙarshe. A madadin sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya, muke godiya da kasancewa da mu. Haka kuma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a shafukanmu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyon Nagari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalifat Rediyo Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Umar Baban Yaya Sabon Gida ke cewa mu zama lafiya daga nan Jigawa.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.